Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙayar ruwa, wallafar Halima HZ, kashi na 26. Na girgiza masa kai alamun a'a. Ji nake kamar kan na tafi, amma haka dole na tashi, ina jin kewarsa tana cika ni. Leda ya ɗauko mai layi-layi shaƙe da kaya ya miƙo min. Na karɓa na duba, sai na ga kayan kwalliya ne a ciki masu yawa da su man shafawa da underskirt. Na dube shi cikin jin daɗi ina cewa, "Yaya, na waye?" "Naki ne. Tuntuna nake ta cewa zan ba Al'amin ya kawo miki, kuma sai bai fiye biyowa ta nan ɗin ba. Akwai wata baƙar leda a ciki, wannan na Umma ne. Wannan kuma ki ba yaran gidan." Ya ƙara shaida miƙo min ledar biskit. Ganin na yi shiru ina kallon sa, ya hure min ido da iskar baki. Na yi murmushi ina ta miƙa masa godiya. Sai da ya fara fita ya tarar min a daidaita sauka na, ya dawo ya ce na fito. Kuma sai bayan na shiga motar ne yake ce min, "Ki gaida sirikina. Ki ce in ji wani yayanki na kalan dangi." Ina murmushi mai faɗi kamar dama jiran maganar nake, na ce da shi, "Wani surukin? Yaya Al'amin bai faɗa maka maganar ta rushe ba? Yaya, babu maganar auren kowa a kaina yanzu." Sai na ga ya waro ido yana kallo na da mamaki sosai bayyana a fuskarsa. Haka rashin jin daɗin furucin a ƙwayar idonsa. Kafin kuma ya sauke numfashi ya ce min, "Ki gaida gida." Yana faɗin hakan ya juya ya koma shagonsa, ina kallon bayansa. Bayan kwana 2 na dawo daga makarantar magariba, zan shiga gida kawai na ji an dakatar da ni. Da mamaki na kuma Hamisu ne, abokin yaya Nazifi. Muka gaisa da shi, yana ce min wuri na ya zo, za mu yi magana, amma in shiga gida in fara sanarwa tukunna. Na shiga gida na sanar da Umma ne. Ta ce to, na yi sauri amma kar in bari Abba ya dawo ya tarar da ni na ja mata faɗa. Batun da Hamisu ya zo min da shi ya matuƙar girgiza ni har na kasa tantance ma wani irin abu nake ji a tare da ni. Wai faɗa min yake yaya Nazifi yana so na, kuma har jinya ya a kaina. Ya rasa ta yadda zai faɗa min ne tuntuni har wani ya masa shigar sauri. Har dalilin janyewarsa da ya yi min, duk sai da ya faɗa min, wai saboda kar ya zama haddasa fitina, don ya lura a kansa zan iya cewa na haƙura da auren wancan. Iyayena kuma ba za su ji daɗi ba. Shi ma kuma ba zai juri ganina da wani ba. Amma tabbas yana tsananin sona, kuma da gaske aure na zai yi, duk da bai san ya zan karɓi maganar ba. Amma idan na amince wa soyayyarsa, yana roƙona da na ba sa damar gabatar da soyayyarsa kafin wani ya ƙara riga shi. Lokacin da Hamisu ya gama isar min da dukkan saƙon, Nazifi ban iya cewa komai ba. Kawai sai na juya na koma gida. Har raina ban ji daɗin batun da ya zo min da shi ba. Ban kuma taɓa tsammanin wannan maganar daga bakin Nazifi ba. Hasali ni ban taɓa hasaso shi matsayin wanda za mu yi soyayya ba balle aure. Kawai sai na ji ina jin haushinsa sosai. Amma wataƙila yana so ya yanke alaƙar mu ne kwata-kwata, shi yasa ya ɓullo da maganar soyayya tsakaninmu. Ni soyayyar da yaya da ƙanwa kawai nake masa, kuma ita zan ci gaba da masa har abada. Ba irin wanda yake nema a yanzu ba, soyayyar saurayi da budurwa. Gaba ta juye ta koma soyayyar miji da mata. Sai dai me, duk yadda na so na kyamaci wannan batun da yaya Nazifi ya zo min da shi, abin sai ya faskara. Saboda yadda yaya Nazifi ya nace ya dage wajen cusa min soyayyarsa. Ya koma kusanta kansa da ni fiye da ɗaya da a baya. Shi ne raka ni makaranta da ɗauko ni. Kullum yana ƙofar gidanmu. A da idan ina farin ciki da ganinsa a gidanmu, yanzu duk bana yi. Ina ta kaucewa faɗawa tarkon soyayyarsa, amma sai da ya san yacce ya ram da ni a tarkon soyayyarsa, domin yau da gobe ta fi gaban wasa. Ba zan ce ba, kuma ban san taya ba. Lokaci ɗaya, rana ɗaya, cikin lokaci ba mai tsayi ba, na aminta da soyayyarsa. Soyayya mai ƙarfin gaske ta ƙulli tsakaninmu. Wani irin soyayya muke wa juna tsaftatacciya, kulawarsa, ɗawainiyarsa da gudunmawarsa duk suka ƙara ninkuwa a kaina. Ya maida ni 'yar gata a cikin 'yan mata. Soyayya muke wa juna mai tsanani da har muke ganin ba za mu iya rayuwa ba tare da junanmu ba. Kuma ba tare da ɓata lokaci ba iyaye suka shiga maganar mu, don yaya kasa haƙuri yayi. Ya ce gwara ya magana a sabon matsayi kafin wani ya ƙara zuwa da neman aure na. Da yana tsoron sharrin samarin da ke ta kawo min hari. Ranar da ƙyar na iya sanarwa da Umma ni su Hindatu Ranar da ƙyar na iya sanarwa da Umman su Hindatu ta faɗa wa Umma ne. Ta sanar mata cewa yaya Nazifi na so ya turo iyayensa a yi magana aurenmu. Ai kuwa ranar ji ne tamkar na buɗe ƙasa na shige ciki saboda yadda suka hau tsokana ta. Wai dama can ai sun san soyayya muke yi, muke ta ƙaryata kanmu. Umma ni ma ta yi ta min tsiya, kunya duk ta kama ni na kulla kaina a ɗaki.
Ranar Asabar Malam, wato mahaifin Yaya Nazifi, da 'yan uwansa suka zo suka nema masa aure na. Kamar yadda Abba yawa magabatan Salim bayani, haka su ma ya musu bayani kan cewar karatu shine burinsa a kaina a yanzu. Don haka ba za su ce ba su ba Nazifi 'yarsu ba, amma sai dai ba yanzu za su aurar da ni ba. Idan zai iya jiran lokaci to. Da yake da Yaya Nazifi aka zo ya amsa da cewar ya amince, shi ma dama ba magana aure yake yanzu ba, tunda akwai tsare-tsaren abubuwan da yake. Sai dai yana so a bayyana masa alfarma ya ba da kuɗin aure yanzu saboda wasu 'yan dalilai. Lamari na babbar magana, su Abba suka fahimci nufinsa, su ma suka ga dacewar bayar da kuɗin auren. Don haka cikin sati guda ko Yaya Nazifi ya kawo kuɗin aure na ₦20,000. Tsakanin Umani da Abba ban san wanda ya fi wani farin ciki da batun auren ba. Domin na faɗa muku babu wasu iyaye da za su so su kasa yi wa 'yarsu kwaɗayin Nazifi Bala mai kalwa a matsayin mijin aure, duk kuwa da ba shi da shi. Haka babu wata budurwa da ba za ta so ta mallake shi ba in har ba burin auren mai kuɗi ne kawai a ranta ba. Tafiya ta yi tafiya, soyayyar mu na ƙara ƙarfi. Ina jin duk duniya babu wanda zai iya yi min irin wannan soyayyar tasa. Haka ina ganin na gama dacewa da samun mijin aure. Muna gabanin fara zana jarabawar NECO sai yaya ya fara matsa min lamba akan zancen shi gaskiya mu yi aure. Shi kawai zai fi samun kwanciyar hankali da nutsuwa idan ina gidansa. Shi yana buƙatar aure yanzu kam, nan ba da daɗewa ba. Karatu ne dai ya min alƙawarin ba zai tauye min ba, zai bar ni har in kai ƙarshen biro da takarda. Raina ya ɓaci da wannan maganar tasa, domin ba haka suka yi da iyayena ba. An faɗa masa, an jaddada masa sai na kusa kammala karatun jami'a aƙalla nan da shekara 5 masu zuwa. Ya kuma ce ya amince, shi ma ya fi so sai ya mallaki wurin zama. Amma shi ne yanzu ko shekara ba a gama rufawa ba da maganar zai fara wannan zancen saboda ya ga da kuɗin aurensa a kaina. Dalilin hakan ya janyo saɓani mai girma tsakaninmu. Muka dinka rigima da shi, rigimar da mu taɓa yi ba. Na nuna masa fushina da bai taɓa sani na da shi ba tsawon tarayyarmu. Haka shi ma na ga fushinsa da ban taɓa ganinsa da shi ba a sani na da nasa. Ni dai na tsaya masa akan bakana na cewa ba zan taɓa iya tunkarar iyayena da maganar aure yanzu ba. Domin ba shi ne tsarinsu ba, ba haka suka yi da shi ba. Ni ma ina so in faranta musu, in saka musu da irin ɗawainiyar da suka yi da ni a rayuwa. Kuma karatun da zan yi na likita ba ƙaramin karatu ba ne, don haka dama ta yanzu ce. Yanzu ne nake da damar natsuwa in mayar da hankali don ban da ɗawainiyar kowa a kaina. Don haka ya haƙuri kawai, ya jira zuwan lokacin da aka ɗiba. Ya ma rufe magana aure ba yanzu ba ni kam. Shekara 5 ne kamar yanzu zai ga lokaci ya zo. Kafin nan insha Allahu ya mallaki gidan kansa ma. Amma yanzu idan ya ce aure ƙarshen shekarar nan, ina zai kai batun neman gidan zama, haɗa lefe da sauran hidindimu. Ɗawainiyar gida bayan aure da tunanin kuɗin gidan haya da ta yara. Duk yadda na so in fahimtar da shi sam ya ƙi fahimta ta. Ya ƙi jin shawarar da nake ta bashi akan ko da fili ne ya fara mallaka tukunna. Amma ina, sai ya min mummunar fahimta. Yake ganin kamar na daina son sa ne. Har yake cewa Safiya ce take neman hure min kunne saboda ɗan uwanta mai kuɗi yana so na. Shi kuma bai da kuɗi kuma ɗan talakawa ne. Ya kama maganganunsa ashe na raina nemansa. Duk irin jajircewar da yake akan sana'arsa shine nake ganin ba zai iya riƙe ni ba. Ai shi arziki na Allah ne kuma kashi ne. Kuma shi dama fatansa Allah ya rufa masa asiri ya fi ƙarfin ci da sha. Kuma idan har akan ina ganin ba zai iya riƙe ni ba ne, to na ci amanar soyayyarmu. Haka muka dinga fafatawa da shi tsawon lokaci. Kullum cikin rigima muke da shi akan fa sai an saka rana ƙarshen shekara. Da ya ga na cije na kafe sai ya koma sauke murya yana lallashi na. Ya dinka roƙona yana min daɗin baki. Ƙarshe kuma sai ya fara faɗa min shi yana da matsala ne. Yana gudun kar ya faɗa wani hali. Kaza da kaza ɗinsa dai. Da wannan ya shawo kaina har na yadda na amince, domin ni ma gaskiya ina jin idan ba shi ba, ba zan iya rayuwar aure da wani ba. Ranar da na je da Umma ni maganar Yaya Nazifi yana ce yana so a saka rana nan kusa. Kasa cewa da ni komai sai da Abba ya ta faɗa masa. Ai kuwa raina ya yi mugun ɓaci. Na sha kuka iya kuka saboda irin faɗan da Abba ya dinka min. Yana cewa wato soyayya har ta yi tasirin da za ta sa karan farko in fara tarjiya da maganar su. To idan ya ga dama sai ya mayar musu da kuɗin auren. Sosai Abba ya ɗauki fushi da ni kamar yadda ya ɗauki mugun zafi da maganar. Hankalina ya tashi. Shi kuma ya Nazifi idan na je masa da batun halin da ake ciki shi ma sai ya ƙara dagula min lissafi. Na rasa ina zan saka raina. Haka har sai da ya sa na tada hankali a gida akan ni dai nan da shekara Nan da ƙarshen shekara nake son a yi aure na. Har ma na kai ƙara Abba wurin Baba Tijjani, lokacin kuwa baya gari. Da wannan maganar Abba ya fusata kuma dan ya ƙure Yaya Nazifi sai ya ce da shi ya tsayar da auren nan da wata guda. Idan har ya wuce haka to ba zai kafara ba, ya fasa ba Nazifi ‘yarsa. Don haka nan da sati 2 cif ya kawo kayan lefe. Wannan hukuncin na Abba duk ya ɗaga hankalinmu, musamman ma daga ni, domin na san shi kenan na rasa Yaya Nazifi. Don kuwa a halin da ake ciki yanzu Yaya Nazifi bai da wasu kuɗi da ya ajiye da zai iya haɗa lefe balle ga tanadin wurin zama duk cikin wata guda. Ana haka kuwa ya zo min da zancen mahaifiyarsa ta bashi aron gidanta da ta zuba 'yan haya a ciki. Sai dai akwai gyare-gyare a gidan sosai, don kuma sai an ƙara haƙansa. Banda gyaran rufin kwano da su simintin ƙasa duk da ya farfashe. Amma yanzu dai zai iya ƙoƙarinsa ya ga ya haɗa lefe kafin sati 2 da Abba ya yanke. In ya so ko wurin Hamisu ne sai ya ari kuɗi. Ranar ya ta bani haƙuri da lallashi na akan in kwantar da hankali na, komai zai zo cikin sauƙi, kuma insha Allah ko dan halaccin da na masa ba zai bani kunya ba. Cikin sati 2 kamar yadda Abba ya yanke hukunci aka kawo lefe na akwati biyu maƙil da kaya. Sai shinkafar abinci kwano 7 da daddumar sallah da Ƙur'ani da littattafan addini. Ba ƙaramin ƙoƙari Yaya Nazifi na gani ba, kuma sosai na ji daɗi tun ma da na ji yadda ake ta santan kayan da ya zuba da ya ba masa irin ƙoƙarin da ya. A lokacin atamfa mai mugun tsada 2,500 ce zuwa uku. Kusan duk kayan da aka ɗaga sai Umma ta faɗi tsadarsu da ke 'yar kasuwa ce ita. Da haka murna ba ni ɗaya ba hatta da Umma ni kuwa, domin an ba wa maƙiya kunya da kaf 'ya'yan Baba Tijjani da aka aure ba wanda aka samu kaya kamar nawa. To tun fa daga nan hidima sai ta ɓalle a gidan mu aka shiga shirye-shiryen biki. Shi Abba bai taɓa tsammanin Yaya Nazifi zai iya kawo lefe a ɗan ƙanƙanin lokacin da ya yanke masa ba. Ya tauna tsakuwa ne kawai domin aya ta ji tsoro. Sai gashi kuma ya ga saɓanin tunaninsa. Don haka a maimakon ya matse Yaya Nazifi sai ya zama na kansa ya ɗana wa tarko. Domin kuwa dai a wannan lokacin ana cikin rufin asiri ne, amma cikin jin jiki ake. San bai da wasu kuɗin auren da ni, na abincin gidan ma da ƙaƙa ake samu. Sai Umma ni ta yi cinikin lemo ake yin cefane da siyan abubuwan buƙata. Ga lokacin jikin kaka sai a hankali, don haka duk wasu 'yan kuɗi da suka samu akan magungunansa suke tafiya. Kuma kullum ana hanyar asibiti, don hatta kuɗin jarabawa ta na WAEC sai bashi Abba ya ci, ya biya a cewarsa gwara na haɗa jarabawa duka biyan. Ni dai sai ya zama gaba ɗaya bana cikin farin ciki da lamarin. Kamar ba wata amarya ba, na yi mugun shiga damuwa da ganin yadda iyayena duk suka takura. Babu wani mai walwala a cikinsu. Ko da yaushe suna jigum sai walwalar ƙarfin hali da suke yi kawai. Na shiga damuwa sosai, hankalina ya ƙara tashi na rame domin kuwa Abba sam a lokacin banda gaisuwata da yake amsawa, ba wani magana da ke ƙara haɗa ni da shi. Umma ni ce ke tausata akan hakan ma. Ana saura kwanaki 10 biki Yaya Nazifi ya zo. Na saka masa kuka akan a ɗaga biki. Ya ga na tashi hankali na sosai, to da yake shi ma yana da buƙatar ɗaga ƙafa, sai ya ce zai yi magana da malam, sai su zo a samu Abba. Ni dai na san dama da kamar wuya domin mahaifina kaifi ɗaya ne, baya sauka akan maganarsa. Shi ya yanke don haka ba zai taɓa janyewa ba na sani. Amma wataƙila a wannan karon ya sauko. Kuma abin da ya ɗaga min hankali na je gaishe shi da safe na ji suna magana shi da Umma ne. Akan ko kuɗin katifa ma babu balle sauran kayan ɗaki da ake buƙata. Gwara ita Umma ni ma tun da jimawa an taɓa kawo mata tallan tukwane ta yi dabarar siya. Bayan su ita ma bata ajiye komai ba na kicin domin duk basu tsammaci zuwan lokacin aure na yanzu ba. Yanda suke kai shi da nisa, ashe ba haka Allah ya shirya lamarinsa ba. Aure ƙanin mutuwa ne, idan ya zo babu yacce za a yi. Malam suka zo suka samu Abba da batun a ɗaga aure, ya ce sam ai shi magana ɗaya yake yi. Shi dai zuwa ranar Asabar zai ɗaura min aure, babu ruwansa da inda Nazifi zai ajiye ni. Ya yi min abin da nake so ya kuma fita hakkina. Abin da ya rage tsakaninsa da Nazifi shine riƙe masa ni amana da kuma cika alƙawarin da ya ɗauka na bari na in yi karatu a gidansa. Shi ma kuma ta ɓangarensa zai cika alƙawarin da ya ɗauka na ba zai bar Yaya Nazifi da ɗaukar nauyin karatuna ba. Shi zai ci gaba da ɗauka matsayinsa na mahaifin da hakkin hakan yake a kansa. Duk abin da ya shafi karatuna a gidan Nazifi shi a mahaifina shine da hidimarsa. To haka dai da karime-kariman abubuwa a ɗau wancan asiyar a ɗau wancan asiyar. Yayyuna suka kawo ɗan abin da suka fita suka samu, da haka aka haɗa aka min kayan ɗaki.
Umma ni kuwa kusan duk wasu kayanta masu daraja sai da ta ɗaga ta siyar aka siya min kayan kicin. Ranar Lahadi aka ɗaura aure, ɗaurin auren da ya tara mutane da yawa. Ranar kam na yi kuka sosai, na kuma yi mugun da na sanin ɗaga hankalin iyayena akan auren nan. Haka na ji ina ma ban san Nazifi ba a rayuwata, domin ranar sai bashin kayan abinci aka karɓo aka yi abincin biki. Daren rana aka kai ni gidana bayan tarin nasihohin da na sha daga wajen mahaifina masu ratsa jiki. Irin nasihar da yake ta min akan zaman aure sai na ji ina ma a ce a warware wannan auren. Hatta shi kansa sai da ya yi kukan rabuwa da ni. Umma ni kam da ƙyar aka ɓamɓare ni daga jikinta. Abin da ya ƙara saka ni kuka a lokacin yadda abbana ya dinka bani haƙuri akan 'yan kayan da suka yi ƙoƙari wajen siya min. Yana faɗa min don Allah kar na yi fushi, insha Allahu bayan aure da ya samu kuɗi zai sauya min komai. Ya siya min sabbi masu kyau da ƙarko. Kuma za su ƙaro min kaya da yawa in dai kuɗi suka zo hannu. Ya san waɗannan sai dai na yi maleji. Kuma ya san za a iya min dariya idan aka gani tun da tsaffi ne aka siya. Amma kar na damu. Duk wanda ya min dariya, wata rana zai saka ni dariya insha Allahu. Kuma fushin da ya da ni akan lamarin aurena na yi haƙuri. Sannan da zarar na ji an fara biyan kuɗin JAMB na faɗa masa zai tura min kuɗin registration. Haka aka fita da ni daga gidanmu kamar zan shiɗe saboda kewar iyayena da zan yi. Yashak ne ya aro motar gidan da yake direba aka kai ni a ciki saboda shi yaya Nazifi bai da abokan da za su kai ni a mota. Hamisu ne shi kuma a daidaita yake ja, don haka shi ne ya yi ƙoƙarin tattaro tawagar masu a daidaita sahu aka dinga ɗiban 'yan kai amarya. To a rayuwar gidan aurenmu babu abin da zan ce da Ubangiji sai godiya gare shi da ya mallaka min yaya Nazifi a matsayin mijina. Domin kuwa na yi dacen samun miji na gari da ya san darajar mace. Wata iriyar rayuwa muke shimfiɗawa mai cike da zallar soyayya da ba za mu taɓa mancewa da ita ba a tarihin rayuwarmu. Yanda yaya yake ji da ni tamkar zai haɗiye ni da soyayyarsa. Zazzafar ƙauna yake nuna min ita ta kowane ɓangare. Bai taɓa bari na na koka ba. Motsi kaɗan ya tambaye ni me nake so, me zai yi min. Duk wani abu da ya san ina so sai ya yi ƙoƙarin samar min shi. Haka idan ya fita ya tashi dawowa da ɗan namansa ko kifi ko kayan marmari. A gida ma mu girka mai kyau da rai da lafiya, ko gidan wasu masu kuɗin sai haka. Haka idan ya fita aiki shine baro shago da rana ya zo ya duba ni sannan ya koma. Kullum faɗa min yake son da yake min bai da adadi. Domin samun macen aure ta gari irina da wuyar samu. Don haka yi min alƙawarin mutuwa ce kawai za ta raba mu. Kuma yi min alƙawarin zai inganta rayuwata da dukkan ƙarfinsa da ikonsa. Ma saurare, bari mu dakata a nan sai ku jira mu a zuwan kashi na gaba domin jin yadda za ta ci gaba da kayawa. Kar da ya manta a danna liking tare da yin comment domin jin ra'ayoyinku. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Kina ina yar uwata mai son mijinta ya suman daɗi? To ga ɗan sababi. Amma in mijinki in za ku yi lalurar duniya, ki tabbata ke aje ruwan sanyi kusa gare ki, saboda oga na yin suman daɗi ke yayyafa mai. Saboda wannan in kika matsa shi, in oga ya shiga, ke da kanki zaki ga yadda jiki ne kama karkata, zai ƙara ƙarfin aiki. Zaki ga yana wani irin shiga da sauri, yana hita da sauri, saboda duk ya shige ki inda ke sawa ga mace, to shi kai ne sai ya ji wani irin daɗi da bai taɓa ji ba. Saboda wannan ɗan matsi muna haɗa shi da sirrika masu matuƙar muhimmanci waɗanda za su ƙara soyayya tsakanin mata da miji. Wannan ɗan matsi ɗan sababi sai ke gwada zaki sana aiki ne. Ni dai ba za ki ji komai a bakina ba, amma ɗan sababi ke da kanki fa sai ke yi jinyar jikinki. Dan in baki da ruwa a filas ga ki amfani da shi gaskiya. Duk kisan baki da ruwa ga filas na zahi na gasa jikinki, to ga ki amfani da shi. Wannan ɗan sababi sai ke gwada zaki gane aiki ne, dan ya haɗu iya haɗuwa. Duk mai son mallaka ta gwada shi.
Ga masu buƙatan waɗannan ingantattun mallakokin, za su iya tuntuɓar Hajiya Mira a kan lambobinta kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96, ko kuma 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199.